Kuɗin account ɗin Kano da al'ummar Kano na Kano ne, kuma mu ne da gwamnati a yau, gobe ma mu ne. Kuɗin Kano duk abin da muke so mu yi za mu yi. Duk ihun ku da kuke cewa wai an kwashe, an rushe sana'a kantin kwari, an rushe wai, to shikenan mu a jam'iyyar NNPP a Kano mun rushe filin Idi, ko kuma a Kaduna kun kashe musulmai, sadaka waye fi riba?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wani abu na fahimta kuma nake so in ja hankalin jami'an tsaro, musamman kwamishinan 'yan sanda da wasu DPO da suke a area da muke da zama, wacce muke da sa ido a kanta. Alhamdulillah, iya ƙoƙari na a ɗabbaka zaman lafiya da warzuwar arziki a Kano ana iya ƙoƙari, malamai na yi, mutanen gari suna yi. To amma a mahallin shahidi shine kwamishinan 'yan sanda. Mu ba ma tsoron wani magana masa gaskiya ko waye shi. Kuma shawarar da na ba shi ne, na gani da ido na ƙarara, babu hujja, babu dalilin da za a sa kwamishinan 'yan sanda yadda yake da idanuwa daban-daban ya riƙa ƙyale 'yan daba suna stationing kansu a most junctions na Kano Metropolitan, kuma an gansu kuma an san su. Sannan idan an yi magana sai a ce wai su ne suke da dama wai don su hana 'yan zanga-zanga. Daman a siyasa akwai ɗan daba mai sanda ɗan sanda. Idan da wannan, muna so mu ga kwamishinan 'yan sanda, Kwankwasiya ba ta faɗa, kuma ba a shirya faɗa da Kwankwasiya, amma duk abin da yake akwai na neman haƙƙi za mu neme shi, ko ta fuskar kotu ko ka yi fito mu fito. To ba ma son wannan. Shi yasa muke so mu gaya wa kwamishinan 'yan sanda da DPO na Gwale musamman, domin na tura yara na tambaya, an ce wai an ga wasu 'yan daba, wai an ce wai ba problem. To mu mun sha jin wannan, mun sha ganin wannan, amma muna so mu faɗa da kakkausan murya, ba ma tsoro. Kuma duk wanda ya yanke mu ko ya ba da kariya aka yanke mu, to idan ya tafi aiki ya dawo zai ga abin da za mu yi.
To amma ana zargin ita wannan zanga-zanga, duk da kuna cewa ta lumana ce, kamar za ta janyo tunziri.
To idan zanga-zanga ta lumana bata ga tunziri ba, ai wani ya fito da wuka in disguise zai abin da zai ko. Saboda haka wannan sako da muke a kwamishina, shi kuma dan Azumi Gwarzo da shi da Usman Alhaji, a shekarunsu ai sun zama yan ritaya, sun zama yan fansho, kuma an biya su. Dalili shine idan ka zo kana magana cewa yan Kwankwasiya sun fito suna zanga-zanga, wai suna kotu zanga-zanga, to bari in gaya maka a Usman Alhaji, da shekarunka da kai da shi ɗayan, ba a kai wa kotu, ba ta kai ƙara, ba a moving court, sai dai kai ƙara. Idan kuna da ƙorafi, kuna ganin zanga-zanga muka yi kotu, to sai ku ce wani ne ya haɗa zanga-zanga ya kai wa kotu, to sai a kai ƙara in kuna lokacin yin shari'ar. Amma ba ku zo cikin gari ku ce ku zo kuna haɗa press conference kuna faɗa ƙarya ba, har ake samun dama daga kun kai kotu kuna neman shari'ar cewa wai a dakatar da account ɗin Kano. Wa yake dakatar da account na Kano State Government, kuma under what procedure ta court? Idan ka kai ƙara an baka judgment, ai kana da ikon da kai appeal. Kuma su kansu appeal ɗin da alƙalan na Supreme Court yanzu ake enlisting ɗinsu for approval to the president. Saboda mu ba jahilai ba ne. Kuɗin account ɗin Kano da al'ummar Kano na Kano ne, kuma mu ne da gwamnati a yau, gobe ma mu ne. Kuɗin Kano duk abin da muke so mu yi za mu yi. Duk ihun ku da kuke cewa wai an kwashe, an rushe sana'a kantin kwari, an rushe wai, to shikenan mu a jam'iyyar NNPP a Kano mun rushe filin Idi, ko kuma a Kaduna kun kashe musulmai, sadaka waye fi riba? Waye zai fi ansa a gaban Allah?
Wai suna ganin waɗancan kuɗaɗe da ake ta fitarwa, suna ganin kafin su zo kuɗaɗen za a fitar da su ta hanyar da bata dace ba.
Da wa san da kuɗin, kowa sun san da samu kuɗin, sai su bai sai sun zo kuɗi ne za a hana muke. Idan mun ga dama ma yanzu bisa damar mu da sa mu za mu rushe gidan gwamnatin sake sabo, damar mu ce a kwana 3, domin mutane ne masu hazaƙa kuma muna da masana wanda za su yi aikin. Saboda mu kiran da muke yi, a zauna lafiya. Duk mulki ba zai gudana ba sai da zaman lafiya. Idan ka ce zaka ba da dama ta harkar daba za ka yi mulkin Kano, wallahi ba za ka iya ba, domin yanzu ido ya waye. Saboda haka mu buƙatar mu shine a zauna lafiya, kotu abbata ta aikinta. In kotu ta ga dama ta ce yau ba Abba ba ne, falla hamdi. In kotu ta ce Abba ne mai yi, falla hamdi. Mu we are moving ahead, ba mu jiran wai me ake yi. Ba ga ganin Abba ake sai ke yi, yau ya naɗa wannan, gobe ya naɗa wannan, jibi ya can ya can.
Hutu kuma dama ce. Mutumin da ya aiki wata 6 daidai yake da shekara 8, da ya tafi hutu sai zama laifi? Kuma duk masu ƙarajin cewa sakataren gwamnati abin da yake isa gimmick, to muna fata muna gaya Allah cewa wanda duk yake zargin sakataren gwamnati ƙarya yi ko ba gaskiya ba ne, Ubangiji ya dora masa lalura da ya dora sakataren gwamnati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.